Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shehu ya gane ta, suna haɗa ido ya galla mata harara. Ita dariya ma ya bata yadda ya yi mugun muni da ya yi hararar sai ko ta yadda ya yi muni da ya yi hararar sai ko ta sheƙe da dariya. Shehu ya ce, "Za ki ci ubanki, za ki ƙaraso ne." Salma ta san ba su ma haƙura ba, kawai ta murguɗawa Shehu baki. Ta riƙe ƙugu ta harare shi, sannan ta yi tafi da hannu. Haka Malam Musa ma yana fitowa Shehu ya nuna masa abin da Salma ke yi can nesa. Malam ma ya kalli Salma ya nuna ta da yatsa, "Za ki ci ubanki ne, akwai lokaci." Salma ta ƙara murguɗa baki da ƙugu tana riƙewa tana murguɗa shi ta ce, "He, dama ba haƙuri na zo ba ku ba, tsokanar ku kawai na zo yi." Wullu ta musu gwalo ta tafiyar ta. Rahil ya ɗauke ta suka tafi, ko ina kuma za su je oho. Amma dama Salma tun a gidan su Na'im ta tashi da son zuwa ta tsokani su Abba. Shi yasa ta ja shi suka gudun gudu a ƙauyen Ri. Haka ma ta yi wasu Shehu nasu kalar. Takanas saboda haka ta sa Na'im ya asarar kuɗin motarsa. Ko da Rahil ya ɗauke ta bai ajiye ta ko ina ba sai wani daji ba a san ina ba ne, ya ce danginsa ne a nan su gaisa. A zahiri kuwa babu wanda ke ganin Salma, ita ma kuma cikin gida ta ganta na alfarma. Ta yi sati guda a cikin wannan gida da mutanen daji suke gani. Ba a ƙara ganin Salma ba sai a ƙasar Enugu, can cikin wani ƙauyen Igbo. Ta dinga kalle-kalle, duk kuɗin da ke hannunta wanda Na'im ya bata babu ko ƙwandala, bata san ina suka shige ba. Saboda duk wani abu da wani zai bata, to in dai Rahil ya zo sai an neme shi an rasa. Duk abin da Rahil ne ya bata kuwa baya ɓacewa. Haka ya bata sabuwar waya Samsung latest ta kai 200,000. Dubawa ta yi ta ga lallai waya ce sabuwa Rahil ya bata. Nan take ta duba balance ta ga kuɗi 10K. Card ɗin da Na'im ya bata a hospital ta shiga dubawa. Dama Pakistan India ne a jikinta mai kyau da wando har da aljihu. A ciki ta zuba card ɗin, dubawa ta shiga yi, Allah ya taimake ta card ɗin suna ciki. Nan take ta danna wa Na'im kira. Na'im tunda Salma ta bar gidan sam ya kasa yin komai, ya kasa samun nutsuwa. Missing ɗinta yake yi, ga tunanin kan Rahil fa ya gudu da ita. Gaskiya idan ya dawo sai ya yi mata magani ko za ta warke. Ko ya je aiki baya iya yin abin kirki sai tunanin Salma. Gashi ba waya a hannunta. Yanzu ko zaman falo ya daina yi ga baki ɗaya sai bedroom. ‘Yan matan ma ba shi da time nasu sai tunanin ina Salma take yanzu. Haka zai fito yi ta faman kallon inda take zama yana tuna acting ɗinta. Haka ɗakinsa ma zai zauna ya yi ta kallon inda take zama. Abinci ma ya rage ci. Momi ta yi faɗan har ta gaji. Ya daina walwala sam, kullum cikin ƙunci har ya ɗan rame ya zabge. Dada ma da ya je mata sai da ta masa faɗa ta ce rashin mata ne, da ya yi aure da ya huta. Sai da ya je ya kwanta a room ya yi shiru ko gefen bed yana tagumi da tunanin Salma. Ina ta shiga? Sai yanzu ma yake ganin ya yi gangancin barinta ta tafi tunda ya san da aljanu tare da ita. Salma ta cika 2 weeks yau, da ƙyar ya dawo daga wajen aiki, zazzaɓi ya rufe shi saboda rashin Salma. Yana kwance yana rawar sanyi, yau 2 weeks da tafiyar Salma amma bata dawo ba. Yana hawaye yana rawar sanyi. Momi ta kawo mishi magani ya sha, yana dai kwance kudindine cikin blanket. Still, ƙirar wayar Salma ta shigo da baƙuwar namba. Tsaki ya ja tare da ɗagawa da kyar, tunaninsa ko embassy ne ko hospital nasa. Muryar Salma ya ji mai shegen zaƙi da ɗanɗano, ta ce, "Hello, Rahil." Tana cewa Rahil ya tabbatar Salma ce. Bai san sanda ya miƙe zaune ba ya ce, "Salma, kina ina yanzu?" Dariya ta ce, "Inye, na ji yau kayi Hausa mai kyau, stop kidding please, just tell me ina kike?" Ta ɗaga kai ta kalli wani gefen titi an sa Enugu, ta ce, "Ina Enugu yanzu, Rahil ya kai ni ya tafi kuma. Rahil ya kai ni ya tafi kuma ba ni da kuɗin mota." Ta furta da shagwaɓa. "What?" Ya furta da ƙarfi, nan take ya ce, "Za a na zuwa ɗauke ki, just wait, ki tsaya inda kike, kin gane?" Nan ya kashe wayar, jiki na rawa ya kira wani manaja ɗinsa na kamfani da ke Enugu. Ya ce ya yi sauri, ga ƙanwarsa bata san gari ba, ya je ya kai ta airport ya yi mata booking flight back to Abuja. Ba ɓata lokaci Iseme ya fito mota tare da kiran Salma ta yi masa bayanin inda take. Abin ka ga wayayya, yana zuwa ya hango ta haɗaɗɗiya.
Ta siyi exotic da biskit tana ci a gefen hanya. Gindin wata bishiya ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa. Tana zuwa ta ce, "Ba ni 500." Ba musu ya miƙa mata. Ta biya masu lemo da biskit, ta ce su riƙe canji. Ibbo da kuɗi sai mutunci da godiya kamar za su yi mata sujjada. Ba su tsaya ko ina ba sai airport. Ya yi mata komai ta zo Abuja lafiya. Tana fitowa ta hango driver na Na'im yana jiranta, sai da suka gaisa ya mata sannu da zuwa. Ta bi shi sai gida. Tun a motar driver ya ce Na'im ba shi da lafiya, yana kwance. Salma ta fara kuka tana ka ƙara gudun motar. Ta yi maza ta gan shi. Fara ba ta haƙuri ya tare da cewa zazzaɓi ne kawai, ko kula shi ba ta yi ba. Mota na fakin a gidan ta fito da sauri. Allah ya sa ba kowa a falo, kawai ta wuce bedroom ɗinsa da sauri. Ko knocking babu, kawai ta faɗa ciki. An samu dai ta yi sallama. Tana shiga ta hango shi saman bed yana kwance, amma zazzaɓin ya sauka. Da sauri ta ƙarasa tare da ɗaura hannunta saman wuyansa ta ji ko ya ji sauƙi, ta ji ba zazzaɓi. Ajiyar zuciya ta saki ta ce, "Alhamdulillah." Ta juya tare da niyyar tafiya, idonsa a lumshe yake. Kawai ta ji an riƙe hannunta, ta jiyo da sauri cike da masifa. Ya ce, "Ina kika, ina kinka, ina kika tafi, tafiya haka har 2 weeks, kin sa gabana yana ta faɗuwa, ina kika shiga?" Kamar zai mare ta haka yi maganar. Baki ta turo tare da ƙwace hannun da ta ce, "Gida na je mana, ka sani." "Ƙarya ne kake yi. If gida ne kika je ba za su yarda da ke ba har ki zauna 2 weeks. Just tell me." Rahil ne fa ta ce. Sai lokacin ya tuna da shi ma. Tafiya bedroom na ta tare da yin wanka, ta shirya cikin English wear, riga da siket, ta yi kyau matuƙa, marasa nauyi. Kicin ta je da kanta tana tambayar masu abinci mai suka dafa, suka faɗa mata. Duk ba ta son su, Indomie da dankalin Turawa ta dafa, ta koma saman dining ta zauna tana cin abarta. Dama Salma akwai cin abinci. Tana cikin ci sai ga Momi da Irfan sun fito. "Mai tafiya ta dawo, ko neman mu ba a yi," cewar Momi. Da murmushi ta juyo da cewa, "La, ai na zata bacci kike yi." "Rufe min baki, amma na san dole kin nemi Na'im ko?" cewar Momi. Irfan ya ce, "Wallahi tana shigowa bedroom ɗinsa ta wuce da gudu, ina kallonta." Salma ta ce, "Ai dan ba shi da lafiya ne zaka samun ido. Samin Indomie ɗin taki, na ga za ta yi daɗi." Fork ta mika masa ya zauna, ta ce, "Sai dai mu ci tare, ba zan iya bar ma ka cinye duba." Momi ta wuce kicin abinta, Irfan dai ya zauna ya fara sharɓar Indomie. Salma ma tana ci. Na'im ne ya sauko daga side nasa cikin shirin fita, ya sha kyau. Hango Salma da Irfan suna cin abinci shi ya ɓata masa rai baki ɗaya, ya jawo shin abin. Ai gwara ta ci tare da shi. Na'im. Ai gande ta ci tare da shi Na'im, dan me sai Irfan? Saboda takaici ko sauraron su bai yi ba ya fita abinsa. Har ya je zai shiga motarsa yana tunanin yadda ya bar Salma da Irfan. Fuhu, sai gashi ya dawo tare da banko ƙofar kamar zai tashi sama. Ɗakin ta ya wuce kamar nasa, ya ɗauko mata mayafi kalar kayanta, yana zuwa ya yafa mata a kanta da ba ɗan kwali, ya ja ta tana fuskewa amma ya fige ta tare da jefa ta a mota ya shiga. Ya figi motar da gudun tsiya suka bar gidan. Irfan shi abin ma dariya ya bashi, amma fa yana son Salma, ya fara son ta. Momi tana kallon ta ce, "Kwaji da shi dai," ta ja bakinta ta tsuke. Aisha ce ta dawo gidan a take, ta sha ta yi tatil tana talayi da tangaɗi, ta shigo tare da jefar da handbag ɗinta, sannan ta faɗa saman sofa, bacci ya kwashe ta. Lips ɗinta ya kumbura sintim kamar an yi mata duka a wajen. Ga ƙuraje ƙanana sun feso a kansu. Momi da mamaki tare da tsoro ta je ta shinshini bakinta, ta ji kamar warin giya. Ta tabbata ta sha wani abun, amma bari Na'im ya zo ya duba mata. Yau ita kaɗai ta san me za ta yi wa Aisha a gidan. Na'im bai tsaya ko ina ba sai wani haɗaɗɗen garden na hutawa. Salma ba tsoro take ji ba domin ta saba da zuwa waje-waje. Fitowa ta tare da shakar fresh air da ke kaɗawa a wajen. Wow, wajen ya yi kyau. Sai yanzu ta kula da shigar Na'im, tirikwata da t-shirt, ya yi kyau. Cikin wasu ka ƙarasa ƙasan titin, mota ne sama garden. Ɗaukar Salma ya cak tare da zaunar da ita zaman ginin gadar, iska na kaɗa su mai daɗi. Yana ƙasa a tsaye, hannunsa ya ɗaura saman kusa da wajen da take zaune tare da tallafe kumatunsa yana ƙare mata kallo cike da nishaɗi. Sai cilla ƙafafunta take yi tana murmushi tare da ɗauke kanta gefe, kunyarsa take ji. Cike da shagwaɓar da ta saba ta ce, "Sai kallo na kake yi, lafiya?" Bai kula ta ba sai ɗan gyalenta da ya gyara mata saboda iska ta kusa cire shi. Suna haka sai ga wata haɗaɗɗiyar budurwa ta sha kyau da wanka. Tana zuwa ta ce, "Oh, Na'im, kai ne a nan yau?" Juyowa ya suka yi wa juna murmushi. Ajja Ya kike? Hajiya, ya kike? Ya ce, ta ce, "Miss you badly, ina so na zo ma ziyara, na kasa samun time, amma zan daure." Kafin ya yi magana Salma ta ce, "Sauko ni, na gaji." Ɗauko ta yi tare da dire ta a ƙasa. Harara ta gallawa wannan wacce ya kira Hajiya. Hajiya ta ce, "Ka ji min yarinya, don ubanki ne kike harara haka? Kin san ko ni wace ce? Wannan ƙanwar taka ba ta da kunya." Salma ta murkuɗa mata baki tare da yin fari da ido, shi ko Na'im ya shagala da kallon murkuɗa bakin da Salma take yi. Bai ma san me Hajiyan ke yi ba. Salma ta ƙara riƙe ƙugu tare da murkuɗa shi tana yi mata kallon up and down. Hajiya ta ce, "Sai na maru wannan yarinyar fitsararriya." Sai lokacin Na'im ya yi maganar, ya ji maganar Hajiya, hannu ta miƙo masa tana, "Zan wuce ni, sai mun yi waya ko?" Shi ma ya miƙo mata hannu za su gaisa. Ta wuce. Za su gaisa ta wuce. Salma ta riga ta gaisawa da Na'im. Ta riƙe hannun tana jinjinawa yadda maza suke yi kuma tana kallonsa tana murmushi. Ta ce, "Mu je kawai." Kamar wani raƙumi aka yi Salma suka yi tafiyarsu aka bar Hajiya da miƙo hannu. Hannunta ta janye tare da cewa, "Kan uban can kai, yarinyar nan bata san wace ni ba, amma zan yi maganinta. Shi kuma wai ya bi ta ya wulaƙanta ni. To wai ma wace wannan? Zan bincika." Abin zaman da aka tanada a wajen suka zauna cikin ɗaya, aka kawo musu lemuka da cikin shawarma. Masoya mata da miji sai love suke sha a wajen ana soyewa. Salma ta ga wasu arna mace da namiji sun rungume juna ta ce, "He, ai Allah Rahil yana min, Allah Rahil yana min irin wancan." Can wani ya zauna. Can wani ya zauna ta kwanta saman cinyarsa. "A'a, wannan ma in dai ya zo sai na kwanta a cinyarsa," cewar Salma. "Kai, kaga wancan matar, ai duk muna yin irinsu." Ta nuna wani yana hurawa wata cika ido ta ce, "An wuce wajen tun ina 5 years yake min wancan." Lemanta ta zuƙa tare da kallon Na'im ta ce, "Kai, a duniya ana daɗewa fa mantawa ake yi. Ai ko ni na ga yau na ga jiya, na gobe nake jira kawai." Na'im ya ce, "Kin san sunanki?" Ta ce, "Sai ka faɗa." Ya ce, "Ɗan iska, in dai ko kana da gaskiya duk wannan kina yi tare da Rahil, to ku duka ɗan iska ne." Sunan Salma ‘yar iska ita ma, wai in dai duk wannan da ta faɗa suna yi ita da Rahil, to su ‘yan iska ne. Dariya Salma ta dinga yi ta ce, "To ai bana jin komai ni." Taɓe baki ya ga baki ɗaya ji kishin Rahil. Dole ma yi wa Salma maganin Rahil. Rahil ne ya fito ya zauna gefen Salma, ita ce kaɗai take ganin sa. Komai har kaya iri ɗaya da na Na'im, sai ta ga Rahil guda biyu. Gefenta Na'im, ɗayan Rahil. Na'im ya ce, "Gobe za ki fara sallah, kullum tare za mu yi." Kafin ya gama magana Rahil ya ce, "Karki, ƙarya ne kawai." Sai ta kalli gefen Na'im, ta kalli na Rahil. Kowanne da abin da yake faɗa mata. Na'im yana zancen sallah da maganin da zai fara mata, ya je wajen wani mai maganin aljanu. Rahil yana hana ta kar ta yarda, in dai ta yarda sai ya bata wahala, zai kashe ta ne gabaki ɗaya ko ta haukace, kuma sai ya ɗauke ta daga gidan su Na'im ya ɓatar da ita. Yana gama faɗa ya ɓace ɓat. Na'im daga shi sai Salma yake gani a zaune. Salma ta fara kuka tana, "Yanka ni za su yi, zan haukace." Na'im ya ce, "Wallahi ko me za a yi sai dai a yi, amma magani ba fashi. Na ma fasa, sai gobe, a yau za a fara da dare. Dole ta rama sallolinta yau." Gida suka dawo ya samu Momi na jiran sa ya duba Aisha. Salma ta gudu ɗakinta ta ɓuya har da saki. Yana duba Aisha ya ce, "Giya ta sha mai ƙarfi ta mata ƙarfi, tana da allergic da ita. Shi yasa ta kumbura mata lips." Magunguna ya bata ya wuce ya bar Momi da ɓacin rai. Yana komawa ɗaki ya je ya shirya tare da ɗaurin alwala, ya je ya sa spare key ya buɗe ɗakin Salma, tana saman bed. Ta miƙe firgit za ta gudu, ya damƙo ta za ta maƙale shi, ya matsa can, za ta iya karya masa alwala. Jawo ta ya ce, "A ɗakin ki za ki yi sallah." Har toilet ya kai ta tana kuka da komai ta yi alwala, dole ta fito. Ya shimfiɗa mata sallah ta fara sallah. Idan tana karatun rairai sai bakinta ya haɗe ya ƙi buɗuwa bare ta yi karatun sallar. Ya ce wallahi sai ta yi haka ko ba za ta ce komai ba. Haka da ƙyar aka yi isha'i, magariba da sauran na rana guda. Tana gamawa ɗauko ganyen magarya ya zuba a ruwa ya tofa mata Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai, Amanar Rasulu bakwai, Falaki da Nasi, Ikhlas, Fatiha ƙafa bakwai. Ya bata ta sha, ta ƙi. Yayi yin duniya ta ƙi sha, riƙe ta yi da ƙarfi ta tsaga ihu kamar ana yanka ta. Irfan ya shigo ya karɓi maganin, Hunayf ma ya zo suka riƙe ta ta ƙarfi suka ɗura mata. Tana burburwa aka matse mata baki sai da ta haɗiye tas sannan suka sake ta. Ta dinga tsire musu a gidan, ba wanda bata zaga ba.
Ranar kwana ta yi tana iska. Da safe da wuri Na'im ya ƙara zuwa ya mata turare da habbatu sauda. Sai lokacin ta daina. Ya lasa mata wata a baki, ta yi shiru ta nutsu, tana zaune ta rakuɓe a gefe ɗaya. Ƙur'ani ya miƙa mata ya ce ta karanta, aiko ta karɓa da ƙyar tana karantawa. Ta ɗan yi da yawa ya karɓa ya tafi. Yinin ranar kaf bata ƙara leƙowa komai falo ba. Abinci ko an kai mata ba za ta karɓa ba, ta wani manne a jikin bango kamar almajira. Kowa ya shigo tsoronsa take yi, kana buɗe ƙofar za ta firgita, jikinta ya kama karkarwa. Tun safe Na'im bai dawo ɗakin ba, ko wanka ba ta yi ba, ta ƙi cin abinci. Kuma tana jin yunwa, amma momi ta kawo mata ba za ta karɓa ba. Irfan ya dinga lallaɓa ta, sai dai ma da saka kuka. Haka suka gaji suka ƙyale ta, idan Na'im ya dawo ya gwada nasa basirar ko za ta yarda. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.